Gafarta malam. Eh, girman kujeranka, Prof. Yanzu wannan a wajen tafsiri ne ya faɗa ba. Ka ban zancen ko? A wajen tafsirin Qur'ani ya faɗi wannan magana. Shi yasa nace nake so in yi masa tambayoyi ɗan kaɗan. Husaini, girman kujerarka, akramakallahu. Eh, Prof. Ka gane ko? Yanzu kai, tunda kai ka kawo dalili, ko ba haka ba? Ibada ba a yin sa sai da nassi. To akramakallahu, girman kujeranka, yanzu a wajen tafsiri ana ja maka baki ka faɗa, a matsayinka na prof za ka taimaka ni ɗan almajiri ɗan ƙarami, ka gaya mun ayan da Allah ya ce ka yi tafsiri a cikin Alkur'ani. Eh, muna bukatan wannan aya. Ni kuma idan ya kawo mun ayan nan, billahi lazi la ilaha illa huwa allazi rafa'a samawati bi ghairi amadin, wallahi zan bar ɗarika in je in shiga Izala Salafiya, in zama almajirinsa. In ya kawo hadisi ko da da'ifi ne, wanda Allah ya ce idan watan Ramadan ya kama, Prof, ka zo ka yi fassarar Alkur'ani, tun da yanzu maganar Alkur'ani ake yi ko kuma kai ka faɗa da bakinka, abin da yake na ibada ne ba za a yi shi ba sai da nassin Alkur'ani da hadisin manzan Allah. Yin haka din ya ce saba wa manzan Allah ne. To idan baka ba mu hadisi, nassin Qur'ani na tafsirin da kake yi na Alkur'ani ba, kana saba wa Annabi Muhammadu. Da na gaya muku ba kullu ta sauka kansu ba. Inna lillahi raji'una. Wai dan girma Allah, a ina aka ba su professor nan ne? Ni kam mutum saboda bakin kunan wake ka dinga jefa kanka cikin bala'i kawai dan kana so ka zagi wasu, kawai kana so ka ci mutuncin wasu kawai ka. To yanzu dai ya ɗaure kansa. Idan ya isa ya cika professor, yadda ka'idan da ya shimfiɗa cewa ba za kawai a zo mutum ya ɗauko Alkur'ani ya yi gida sabo. Yanzu baban mutum a Kano, mutum ya yi sabon gida, duk wanda ya gida kam zai ɗauko mutum a wani gari ne a zo a yi masa karatu Alkur'ani. Yanzu ma'ana na gina gida na a nan Yola, ba a nan zan nemo almajirai a zo a yi min karatu ba, ko ba haka ba? In a Kano na gina ba, yanzu shi ba a Kano yake ba, ya bar Kano ba, ya bar gidansa ya tafi Bauchi. Wa Allah ne ya gaya maka haka? Yanzu shi a Bauchi ba yake karatu, a Gwallaga ne ko menene? A Gwallaga yake karatu ba. Shi takanas ma ya bar garinsa kaf gaba ɗaya ya tafi tafsirin ma anzalallahu biha min sultan, abinda Allah bai ce a yi shi ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a shekaru 63 da ya yi, mu ɗauko ma na annabci shekara 23 da ya yi a Madina ko a Makka, bai taba yin tafsirin Alkur'ani ba, bai taba yi ba. Sahabbai ba su taba yi ba, tabi'ina ba su taba yi ba, tabi'i tabi'ina ba su taba yi ba. Shekara 1000 ba a taba yi ba, 1300 ba a taba yi ba. Sai da 1300 da yan kai ne aka fara tafsirin Alkur'ani a Afirka. Har yau da ina gaya muku nan, tafsirin Alkur'ani bai shiga ƙasar Saudiya ba. Kuma idan ta shiga, ina so ka kawo mun tafsirin Sudais ko Shuraim. Duk malaman Makka na ina so ka kawo mun tafsirin da wani yana ja musu baki suna fassarawa a cikin watan Ramadana. To saboda haka rama kallahu, yadda ka ce ibada ba za a yi shi ba kawai ka a zo a ce a karanta Alkur'ani saboda na samu gida a karanta mun, ba nasi, ba zai yiwu ba. To kaga babu aula tafsirin Alkur'ani. Saboda haka aka rama kallahu, to ka taimaka kai maka ba mu nassin Alkur'ani da hadisin da har Allah cikin watan Ramadan ka bar matanka da 'ya'yanka. Sannan kuma daga ƙarshe ya ce za a ɗauko mutane ne a ba su kuɗi a yi musu yanka. Yanzu shi da ya tafi Gwallaga, Ba a yanka masa kaza ya ci tsakani da Allah? Sannan kuma idan ya tashi ba a sallamarsa da kuɗi tsakani da a'a mabarikar masa? Ni dai na tambayarsa, tsakaninka da Allah, da ka je ba a yanka maka kaji ka ci? Shi ne nace tambayoyi da kawai muke yi. Tsakaninka da Allah, idan ka tashi ba a baka kulli ka ce a kai ka zo ne ka fi sabilillahi? Tsakani da Allah. To ina laifi ni ma malin almajirai suka taru mutum biyar, mutum 10, suka zo suka sauke Alkur'ani mai girma, aka ɗauki aka ba su 10,000, 20 ko 50, sannan aka yanka kaji aka yi walima. Allah yana cewa kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'una. Kuma bai karanta wannan ayan ba? Kul bi fadlillah, ga musu ya Rasulullahi, idan mutum ya samu falalar Allah, ya samu rahamar Allah, to ya nuna farin cikinsa. Manzo Allah yana cewa idan mutum ya yi aure ya je ya yi walima walau bishatin ko da ɗan taure. To saboda haka na samu gida, zan ya in yi walima, in tara jama'a, a sauke Alkur'ani, a ci abinci, a samun albarka, a tafi. Wannan shi ma din sai kun yi mata bita da kulle. Sannan kuma akrama kallahu, ina tambayanka har yanzu. Na uku, a zamanin manzon Allah fa ba Qur'ani hadadde, balle yanzu kai mana hukunci dan me za a yi ta. A zamanin manzon Allah ba Qur'ani izu 60 agu ɗaya a haɗe, babu shi. Sai da na Abubakar ne kisan aina bayan nan da shekaran jiya ko jiya da ko ya wuce jiya jiya ne ma ko ba haka ba? Qur'ani sukutun babu a haɗe. Qur'ani yana kan kawunan ƙirjin sahabbai ne, ƙirjin mazaje yake ciki. Kamar zancen ko? To saboda haka sai dina Abubakar shi ya haɗa Alkur'ani, amma babu falalar karanta Alkur'ani a zamanin manzon Allah ba. Wasu sahabbai suka tafi wani gari, sai sarkin garin kunama ya cije shi. Sai suka zo suka ce, shin a cikinku akwai wani mai magani ne? Sarkin garinmu ga abin da ya sa da wani sahabi ya ce, ni gani nan. Sai sauran sahabbai suna kallon sa. Sai suka tashi suka ce, ah, kana da magani? Ce ina da shi. Suka tashi suka ce, amma nawa za ku ba mu? Suka ce in dai sarki ya warke, duk abin da ke so za mu baka. Kawai ya zo sai ya karanta Fatihatul Kitab ya tofa, take gudu sai ya warke. Eh, darni na farko kenan. Kamar zancen ko? Sannan sai aka tara tumakai aka ba su masu yawa. Sai sahabbai suka ce, a a, ka zo ka sayar da ayan Allah, mu ba mu ruwanmu da wannan abin da ka yi ɗin nan. Kamar zancen ko? A ce a to ya to yanzu abu da za a yi, mu je wajen Muhammadu Rasulullahi, za a zo a yi hukunci. Shikenan ana zuwa gaban manzo Allah, ya Rasulullahi, ga wane ya sai da ayan Ubangiji. Ah, me ya faru? A ce ai sarkin gari kaza gashi ya faru, ya zo ya tofa Fatihatul Kitab, sai aka bashi wayannan tinkiyoyin. Sai manzo Allah ya ce, a'a, wa ya sanar da kai Fatihatu tana rukiya, tana warkarwa? Ya ce wallahi kawai ilhama ne Allah ya jefa mun na karanta masa. Ya ce to ku raba da ni. Manzo Allah ya ce to a raba da ni tumakin. To yanzu kai kana bakin cikin a karanta Alkur'ani a baiwa almajirai naira 10,000, 20 ɗin, kana bakin ciki. Amma kai ka tashi, gwamna zai sallame ka, chairman zai sallame ka, yan ƙungiya za su sallame ka, ka zo da tilin kuɗi, ka je ka yi abin da Allah bai ce ba, Annabi bai san da shi ba, sahabbansa ba su ba. To ka bar ni mana, ni ma in na yi sabon gida in karanta Alkur'ani, in yi tawassali saboda in samu zaman lafiya. Yanzu wannan a ce masa professor ne? To ba za mu sawaita ba. Abin da nake cewa, girman kujeranka, akramakallahu prof, da Allah muna buƙatar ayan da ta baka dama ko hadisin da ya baka dama ka yi tafsirin Alkur'ani a watan Ramadan. Shekara-shekara kake zuwa, farkon wata ka je ka yi, idan wata ya kare sai ka ɗaure kuma kundinka na darni, ka sake komawa Kano. Ba ka fahimci zancen ba?
Shekara yanzu gwamna fa gida sabo dal ya gida masa a Bauchi akan bidi'a, akan bidi'a. Wanda Allah ba inda ya ce a yi tafsirin Alkur'ani watan Ramadana, ba hadisi ko da da'ifi ne na tafsirin Alkur'ani, babu littafi ƙwaya ɗaya a duniya. Jiya na gaya muku, ƙwaya ɗaya, ko a cikin littattafan fikihu, ko a littattafan tarihi, ko a littattafan hadisi, ko a littattafan furu'a, ko a littattafan balaga, ko a littattafan fikihu, ko a littattafan nahau, babu inda aka samo, babu ƙwaya ɗaya a ce babu tafsirin Qur'ani fi Ramadana, babu shi duk duniya. Amma maulidin manzon Allah, malaminka Ibnu Kasir ya kawo. Sannan kuma da Ibnu Taimiyya ya mutu, wa jalasa jama'atu qabla al-gusuli, jama'a mazaje suka taru kafin a yi masa wanka fa. Ibnu Taimiyya, kafin a yi masa wanka, mutane almajiransa, 'yan izalan zamanin, salafawan zamanin suka taru, wa karra'ul Qur'ana, suka karanta masa Alqur'ani, wa tabarraku bi ru'yatihi wa taqbilihi, summa insarafu, sai suka tashi suka tafi. Wa jalasa wa hadara jama'atun minan nisa'i, sai kuma wasu runduna na mata su ma suka zo suka taru, wa karra'ul Qur'ana, suka karanta Alqur'ani. Abinda ma kawai suka takaita, fa fa'alna misla zalika, su ma suka aikata abin da mazajen nan suka aikata, suka kewaye gawan Ibnu Taimiyya, suka karanta masa Alkur'ani, wa tabarraku bi ru'yatihi, suka nemi albarkan ganinsa, wa takbilihi, suka dinga masa kiss, mata da maza ba suka yi ta kiss ma abu na Ibnu Taimiyya, gawan Ibnu Taimiyya aka yi dinga masa kiss. Ka gane ko? Maza suka yi, mata suka zo suka yi ta kiss nasa, suka yi ta kiss nasa. Sun ma in sarrafan nasu kuma suka tashi suka tafi. To, a karmakallahu, a gurman kujeranka dala, shi wannan kuma daga ina nassinsa yake?